A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu kallo mabiya tashar Alfurqan wal Huda TV da ma waɗanda suka kawo ziyara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kwanakin baya na ba da wata addu'a, ko in ce wasu addu'o'i guda biyu waɗanda za a karanta a duk lokacin da aka ci karo da ɓarayi, sawa'un ‘yan fashi ne, kidnappers ne, da ma dukkan nau'i na azzalumai. Kai ko da wani shugabanka ne kake jin tsoron kar ya cutar da kai, kana iya karanta masa waɗannan addu'o'in. Wanda idan ba ku manta ba, a waccan halkar da ta gabata mun ba da wasu labarai a cikin waccan halka. Yana da kyau a je a kalla a saurari waɗannan labaran game da azzalumai, wanda taken posting ɗin shine "Albishir, an gano addu'ar da za ta sa kidnappers da ɓarayi su tsere." Wannan posting ya riga ya gabata, ku je ku duba ku kalla, za ku ji wasu labarai game da yanda aka yi karanta wannan addu'ar kuma ta yi tasiri. To baya ga haka, ina so in ƙara maimaita wannan addu'ar a nan a cikin tsari na rubutu, kasancewar 'yan uwa da dama suna ta ƙorafi, suna ta maganganu akan cewa wannan addu'a an faɗe ta da baki, amma kuma suna buƙatar ta a rubuce. To insha Allahu ta'ala, waɗannan addu'o'i waɗanda za ka karanta ɓarayi su in Allah ya yarda ba za su iya kama ka ba, wataƙila su rabu da kai su tsallake ka, ko kuma ma su gudu, ko ma ba Allah ya rufe idanuwansu ba za su gan ka ba. Insha Allahu ta'ala za mu karanta, za mu rubuta wannan addu'a a nan sannan mu karanta ta. Amma kuma kafin nan ina so in yi amfani da wannan damar mu san cewa zalunci abu ne wanda yake ko da a ce mutum bai karanta wata addu'a ta musamman ba. In kai azzalumi ne, zaluntar mutum kai, in ya ma addu'a tana iya kama ka, domin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab." Ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta domin ba ta da wani shamaki tsakaninta da Allah. Ma'ana, duk wanda ka zalunta yana maka muguwar addu'a za ta kama ka. Da jimawa na karanta wani labari, ban san mai ingancin labarin ba, amma dai akwai darasi mai girma a ciki, cewa a can mutanen da an yi wani azzalumin sarki wanda yake da fadawa azzalumai irinsa, sukan ƙwace wa mutane a duk abin da suka ga dama na daga kadarorinsu da dukiyoyinsu, kai hatta matar mutum in suka ga dama suna iya ƙwacewa mutum, dole mutum ya haƙura. To wata rana sarkin wa'annan dogarai na wannan sarki ya fito yana rangadi tare da wasu fadawa, suna cikin tafiya sai suka ci karo da wani ɗansu wanda ya je ya kamo, ya yi wahala ya kamo kifi a daji. To da suka tare shi, sai wannan bafade, sarkin dogarai, ya ce da shi, "Ba ni wannan kifin, kawo shi nan." Sai ce, "Ranka ya daɗe, nawa za ka siya?" Sai ce, "Ai au, har ana siyarwa da sarki da fadawa kaya dama a garin nan? Baka san cewa da kai da kayanka mallakar masarauta ba ne?" Take a nan gurin sarkin nan, wannan bafado, ya sa aka ƙwace wannan kifi, sannan ya ba wannan mutum umarni da cewa ya kwanta a yi masa bulala. Hakan ce ta kasance, wannan mutum ya kwanta, fadawa wanda suke tare da sarkin dogarai suka yi wa wannan mutum bulalai masu zafi, wanda da ƙyar ma ya tashi ya tafi gida. To lokacin da sarkin dogarai ya isa gida ɗauke da wannan kifi, sai ya zo yana mai murna zai ba matarsa wannan kifi. An ce kifi ne ƙato sosai, ya isa a yi kwanaki ana ci saboda girmansa. To ya zo yana fito da wannan kifi daga cikin buhun da aka sanya shi, take a nan kafin ya ajiye kifin sai kifin ya gasa masa cizo a babban ɗan yatsa. Nan fa bafadan sarki, wato sarkin dogarai, ya kama ihu ya yarda da wannan kifi. Kafin ka ce meye, wannan jini na ta zuba, duk ya ɓata tsakar gidansa da jini. Kun ga sakamakon zalunci ko? Sannan kuma hannu ya kumbura. An je wajen likita, an sa magani, an yi duk abin da za a yi, amma kuma hannu bai daina kumbura ba, ciwo kullum, ciwon jiya yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, haka abin ya ta ainihin hauhawa. To fa nan ciwo ya tsanani. Take a nan ya je ya sami wani likita ya ce ga fa halin da ake ciki. Bayan wani ɗan bincike sai likita yake cewa da shi, wannan ciwon da ya same ka ba zai bar ka ba har sai an yanke hannun, har sai an yanke wannan ɗan yatsa kai. Wannan bafade ya ƙi yadda, ya koma gida, amma ciwo ya tsananta. Duk inda ya je labarin wani ƙwararren likita sai ya je wajensa. Shi ma sai ya ce da shi, ai ko yanke wannan ɗan yatsan shine zaman lafiyarka. Haka ko ƙarshe ya amince aka yanke wannan ɗan yatsa. Kun ga ko iya nan aka tsaya an yi masa sakamako. To amma bayan nan sai ciwo ya ƙara dawowa. Ciwo yana ƙara dawowa, hannu ya ƙara hauhawa. To fa nan aka ce sai an ƙara yanke ɗaya ɗan yatsan na gaban. To nan ma dai ya ƙi yadda dai, da ya ga uwar bari ya je aka yanke.
Ba a gushe ba ana yankewa har sai da aka yanke 'yan yatsun ƙwaya biyar gaba ɗaya. Babu hannu yanzu, ba yatsu. Maimakon ciwo ya tsaya, sai abu ya ƙara ci gaba fa. To nan gurin aka ce sai an yanke tafin hannun gaba ɗaya, in ba haka ba ciwon zai riƙa ci gaba ne. To nan ɗin ma dai ba yanda ya iya, dole ya amince aka yanke. Ya zama na cewa an yanke wannan hannu. Bayan 'yan kwanaki sai ciwo fa ya ƙara dawowa sabo. To nan fa bafade ya ƙara kiɗimewa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Aka ƙara komawa wajen likita. Likita ya ce sai an ƙara yanke sangalalin hannun tun daga nan gurin har zuwa ainihin wato ko gwiwar hannunsa, in ba haka ba babu shakka ciwon nan zai ci gaba da abin nan. Haka dai aka yanke wannan hannu, ya dawo yana da dungulmi. To kun ga illar zalunci. To maimakon ciwo ya tsaya fa, ciwo sai ya ci gaba. To yanzu kuma ina za a yanke? Da aka sake komawa wajen likita, likita ya ce to fa wannan ciwo naka ya fi ƙarfin likitoci, ya kamata ka je ka samu malaman addini a yi ta roƙon Allah, watakila ka warke, domin mu ba mu taɓa ganin ciwo irin wannan ba. Duk irin maganin da ya kamata a yi maka an maka, amma maimakon ka warke sai dai abin da ya ainihin yi gaba. To daga ƙarshe dai aka sake zuwa da wannan sarkin dogarai wajen wani malami na addini. Take a nan wannan malami ya fara yi masa tambayoyi. A ƙarshe ya ce ya kamata ka bincika ka gani, anya wannan ciwon naka ba shi da alaƙa da ko ka zalunci wani ya maka muguwar addu'a? Ya ce shi bai zalunci kowa ba. Ya ce ka dai tuna ya aka yi wannan ciwon ya same ka. Sai ya kwashe labari kaf ya gaya masa. Sai wannan malami ya ce to ai ka ji inda abin ya samo asali, ka je ka nemi wannan mutum da ka zalunta, in ba ya shi ne ya fi ma ba, sai dai a ta yanke gaban jikinka, ba za ka warke ba. Nan ko ya rinka ya tafi, ya je aka yi ta neman wannan mutum da ya zalunta. Bayan an sha wahala, wala'iyan araftu dara ba'da tawahumi, bayan an sha wahala kuma ƙarshe sai ya ci nasara, ainihin wato ya gano gidan wannan mutum. Daga bisani ainihin wato ko yana zuwa ya gane nan ne gidan, shine mutumin, ya gansa ras, shine wanda ya taɓa zalunta. Aiko yana zuwa ya faɗi, ya fara gaisuwa, ya fara sambatu, yana magiya, yana kuka, yana birgima a gaban wannan mutum, yana ka yafe min, ka yafe. Ya ce mene maka ranka ya daɗe, ni ban san me ka mini ba, me ka mini da kake irin wannan? Ƙarshe dai ya ce ni ne wanda na zalunce ka, na ƙwace maka kifi, ga bala'in da ya saman, ka taimaka ka yafan. Sai ce tabbas a ranar da ka min wannan abu, ka ƙwace mini kifi na, na ma muguwar addu'a. Na ce Allah idan ban isa ba kai ka isa. Allah in ba ni da ƙarfi da zan ɗau fansa, Allah ka ɗaukar mini fansa. Ya ce ban taɓa tunanin ma an amsa addu'ar ba, ashe an karɓa har hakan ta same ka. To ka je shi kenan, ni ma da na san irin wannan musibar Allah zai ɗora ma, wallahi da ban ma waccan addu'a ba, amma ka je yanzu na yafe maka. Aiko yana yafe masa, bayan ya koma gida da 'yan kwanaki shi kenan sai ya warke. To a hakikanin gaskiya ban san ingancin wannan kissar ba, amma ba ko ba komai akwai darasi a ciki, ya kamata mutane su kiyaye zalunci. Da haka wannan addu'a da muka yi muku alkawari ga ta a rubuce kamar haka, zan biya sannan kana iya kwafewa a littafi. Addu'a ta farko ita ce wacce kuke gani yanzu a rubuce, ka ce Allahumma ya waliya ni'mati wa ya maladhi inda kurbati ij'al ma akhafu wa ahdharu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Allahumma ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al ma akhafu wa ahdharu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Fassarar wannan addu'a shine Allahumma ya waliya ni'mati, ya Allah ya majibincin lamarin ni'imomina, ma'ana wanda yake bani ni'ima. Wa maladhi inda kurbati, kuma abin fakewa ta, gurin fakewa ta yayin da na shiga damuwa, ma'ana in wata musiba ta taso bayan ka nake zuwa in buya kuma ka bani kariya. Ij'al ma akhafu wa ahdharu, ka sanya abin da nake tsoro nake kiyaya, bardan wa salaman alayya, ya zama sanyi da aminci a garan, kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kamar yadda ka sanya wuta ta zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma sai dai a kula a nan gurin an ɗan canja lafazin addu'ar sama da a can, domin a can ya karantawa wani azzalumi ne guda ɗaya, shi yasa ya ce ainihin wato ko ij'al niqmatahu alayya, ka sanya azabar da ya niyyar min. Amma kai a yanzu tsoro kake ji na wani ɗan fashi ko wasu 'yan ta'adda, ko kake taka tsantsan kana jin tsoron kan wani abu ya same ka, to wannan shine lafazin addu'ar kamar yadda kake gani a rubuce. Haka in kai wancan lafazin ma duk ɗaya ne, babu aibu a ciki. Addu'a ta biyu ita ce ga ta ita ma, ka ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, muna sanya ka a cikin ƙirazansu kuma muna neman tsarinka daga sharurrukansu. Wannan addu'ar ita ma an gwada ba so ɗaya ba so biyu ba, ita ce addu'ar da na ce zai wahala kaiwa azzalumi kuma ya iya cin nasarar cutar da kai. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kare mu daga sharrin dukkan azzalumai. Na gaya muku cewa wannan addu'ar ta ƙarshe, ko da bashi mutum yake bin ka, in ka karanta masa ita, in dai ba da niyyar ka cinye masa ba ne, insha Allahu zai bi ka da libana, ba zai iya tada maka hankali ba. Ban san wasu ba, amma ni dai mutum ne wanda nake ba na son haushin kare. Idan na ji gabana yana faɗuwa, cikin ikon Allah ban taɓa karantawa kare ba yana min haushi face ya yi shiru. Duk irin haushin da kare yake yana min haushi sosai da sosai, na taho hanya, to babu shakka in na karanta ta na ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, sai in ji yayi shiru. Galibi ma in karen bai hango ni ba, ni ne na hango shi, ina karanta wannan addu'ar sai ya lankwame, ba zai ma dago kwata kwata, kamar bai ganni ba. Haka zan wuce, ko da ya kalle ni sai dai ya bi ni da ido, wallahi baya iya yi mini haushi. Wannan duk tasirin wannan addu'ar ne, don haka ku riƙe ta, tana da muhimmanci. A ƙarshe, kowanne da irin yaƙinin da yake da addu'a. Ko da ka yi wa kare ka ga ya ci gaba da haushi, kar ka ce ba ta yi, a'a, in Allah ya yarda dai ba zai cije ka ba, ina tabbatar ma da wannan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.